Da muke ga tunani, wallahi ba ruwanmu da wani jami'in tsaro, ba ruwanmu da wani abu. Yan Kano ne mu, a Kano muke. Saboda haka gwamnatin mu ce, mu muka kafa gwamna, kuma gwamna gwamna ne, gwamna bai fi gwamna ba. Saboda haka ba wani mutumi ko wani rigimar sarauta ko wani rigimar wani abu da za a fake da ita zuwa kawo mana shigantaka a ce za a taɓa wannan gwamnatin ta. Na rantse muku da Allah da isa ma babu tukara. Duk mutumin da isa ke a ƙaramar hukumar Gwale da faɗin ƙaramar hukumar Gwale da gefen ta yace zai fito imana wani shigantaka, ba za mu wani ɓoye ba, fitowa za mu yi gaba da gaba, ba za mu ji kunya ka bari rigunan mu suna da yawa.
Gaskiya ne.
In kalar iskanci ne mun iya, in kalar addini ne nan muka fi ƙwari. In ma me kake takama da shi, duk abin da ka zo da shi wallahi mun tanade ka. Amma abin da muke magana shine, wallahi duk wanda bai ja bakinsa ba ya ja kafar wandonsa ya koma gefe. Na rantse da girman Allah sai mun markaɗe shi. Muna faɗa ne zahiri, kowa ma ya ji, kowanne ya ji. Jami'an tsaro suna nan, mu ma muna nan. Kwankwaso da Kwankwasiya da Abba Gida Gida ba za a ƙyale su sha ruwa ba, ƙarya ne. Saboda haka muna gaya mutane, mu muka kafa gwamnati, mu ne muke da gwamnati. Saboda haka gwamna bai fi gwamna ba. Saboda haka gwamna ba ƙarya ba ne, gwamna ba shirme ba ne. Saboda haka ba wani tsoro ko wani fitowa wani tunanin wani abu. Kowa ya sa inda muke, daga Warura muka fito, daga ba da mu ɗan local area ne. Saboda haka dan ga wani kama mu a banza, siyasa ce, yan bakin Jakara ne mu, yan bakin kasuwa, ba ma ɓoyewa. Saboda haka kai mana iskanci, mu kalan iskancin mu ba ka taɓa tsammanin cewar ma za mu yi maka wani abun ba. Saboda haka wannan gwamnatin ta taimaka wa al'umma, mun gamsu da ita.